Amma shi yasa duk inda ake shugabanci, in an yi dukkan wani abu da za a yi don a yi nasara, sai a zauna a yi roƙi Allah. Shugaba ya tashi ya yi ƙiyamun laili: "Ya Allah, insecurity ya dame ni a garina, matsala kaza ta dame ni." Ya yi sallah, ya zubar da hawaye, nemi taimakon Allah. Sai ka ga abin da ya gagari soja, ya gagari ɗan sanda, ya gagari kaza, wallahi sai Allah ya magance masa. Don Allah da ya baka amanar iya tausaya maka a kanta. In ka kaskantar da kanka gare shi, ka nuna kai ka gajiya, Allah Ta'ala zai taimake ka. Shi yasa kuma duk lokacin da muke neman taimakon Allah a harkoki, to mu riƙa nuna kuma tawali'u lokacin da muke yi. Akwai time da na ba wasu sojoji a Najeriya, Allah ya musu albarka ya taimake su, shawari. An fitar da wani title za a yi yaƙi da 'yan ta'adda, sai aka kira shi "Zaman Lafiya Dole". Ina gani sai na kira wani daga cikin manyan jami'an nasu da yake amintacce, mutumin kirki. Na ce, "Na ga effort ɗinku kuma abun a yaba ne da kaza da kaza da kaza, amma ba a yi wa Allah ɗagawa. In za ka nemi taimakonsa, ba ka ce masa dole sai ya yi. In muna neman taimakon Allah, sai mun nuna humility, cewa zaman lafiya dole a canja, a yi aiki da wata kalma da take nuna ana neman Allah ya taimaka." Sai aka canja wannan. Daga baya sai na ga an canja, sai aka sami Na aka sa me? Sai aka sa "Zaman Lafiya" kawai ko "Operation Zaman Lafiya" haka. Sai aka ce "Operation Zaman Lafiya". To ai shi Allah Assalam ne. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'min. Shi Allah shine source of zaman lafiya, kuma shi Allah aminci ne, kamar yadda yake cikin Suratul Hashar aya ta 23. Ka gan kace "Operation Zaman Lafiya", ka kira siffa ta Allah da ya siffata kansa, kana neman taimakonsa. To shi yasa a shugabanci dole sai da addu'a da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah.